اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, ahalin wannan mazauni mai albarka, waɗanda suka halarto daga nisan gurare daban-daban da waɗanda muka samu su ne a matsayin masaukin masu masaukin baƙi baki ɗaya, maza da mata, yara da manya. Wannan waje da yake cike da sharifai, yake cike da shehunnai, yake cike da manya-manyan ahbabu Rasulillah, wanda duk ka gani a nan gurin dama babban ɗabi'in da ya kawo shi yau kenan, ya kawo shi wannan guri nan. Duk wanda ka gani ya zo ne don girmama Annabi. Duk wanda ka gani a nan, san Annabi ne ya ƙarfafa a zuciyarsa, ya ji cewa ga wani guri can za a yi maulidin shugaba, ya ga ba abin da zai yalwace shi, bari ya zo ya zauna. Da ya zo ya zauna kuma, ba jira yake yi a biyo layi a bashi wani abu ba. Abin da ya kawo shi, ya ji shugaban halitta, ya ji sunan Annabi. Shi kaɗai yake da wannan duk duniya. Je mutum ya bar abin da yake ya zo, wannan makaranta ce ta Annabi. Kowane mutum a duniya sai ka ga ba za a yi taro haka don a ce za a faɗe shi ba. Wannan sai shugaba, sai Annabi, sai kuma wanda san Annabi ya ƙarfafa a zuciyarsa, ya ba da rayuwarsa ga Manzon Allah. To shi ma wannan tukwicin wannan muhabbar da iwa Annabi, sai a tare domin soyayyarsa. Saboda haka mun zo ne nan don girmama abin da dama Allah ya girmama shi. Shi ne kaɗai za ka ji Allah yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahullah. Idan ba ku taimake shi ba, dama ba wai buƙatar taimakon naku nake ba, ni tuni na taimake shi. Ko Allah ne ya faɗi haka, shi kaɗai Allah ya gaya wa haka. Saboda haka ashe idan kai wa Manzan Allah hidima, ashe ba ƙara shi kake ba. In kuma ka ƙi masa salati, ka ƙi masa duk komai, ashe ba rage shi kai ba. Ka san ko a rayuwa akwai abin da yake karɓar ƙari, yake karɓar ragi, ko akwai kuma abin da baya karɓar ragi, baya karɓar ƙari, ko? Yanzu idan kana da ruwa a bokiti, shikenan, sai kuma yara, wannan ya zo ya ɗebi buta ɗaya, wannan ya ɗebi buta ɗaya tun safe. To wajen azahar sai ka ga ba komai a bokitin. Kaga wannan ya karɓi ragi mala. In kuma ana ta zuwa ana zuba buta ɗaya a ciki, sai ka ga ya cika. Kaga zai yana karɓar ragi, yana karɓar ƙari, ko? To yanzu je ka Legas, za ka ga teku. Bokiti nawa za ka kwasa ta afka ciki? Eh, kaga ba magana, wannan magana babu ita. To bokiti nawa za ka ƙara mata ta cika ta dinga malalowa? Da ka ƙara bokiti da ka kwashe bokiti da abu ɗaya ne. To Manzan Allah ya ninka haka sau miliyan. Shugaba ya ninka haka, ya mafi sau miliyan ɗin. Ba a ƙara shi, ba a rage shi.
Saboda shi, kamar yadda Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa, wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatu. Kaji fa, daga nan ma aka gama da zatinsa, wannan zati daga kansa zuwa ƙarƙashin ƙafarsa da kuma siffofinsa. Shehu ya ce ba sai ma wani ya yabe shi ba, ya isa, sun ishe shi yabo. Waye kaji ana cewa kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, ablaja, azajja, akana, mudawwarar wajihi, wasu aljabini, ƙasar lihiyati, tamlau sadarahu, sawa albaɗani wa sadari. Kaji ba, sawa albaɗani wa sadari shine wanda kullum da mai shiri ne yake cewa mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'ati. Ranar da zai hijira, ran da zai hijira, malam, a ran nan kafirai sun aiko masu kashe mutane, sun ce su tsaya a ƙofar gidansa, duk wanda suka ga ya fito su kace-kace da shi. Wannan shine ranar da zai hijira, abin da ya gamu da shi kenan. Yana cikin gida, kuma yau Allah ya yi alkawari da daddare da asuba ya fito, kuma ga su Abu Jahil sun sa masu kashe mutane. Allah ya kai masa report, wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah, ay wallahu khairul makirin. Sai ya Rasulullah, ga rahoton abin da yake faruwa a waje, suna nan suna mitin cewa ko su kama ka su kulle ka a ɗaki, ko su ɗauke ka su kai ka wata ƙasa can a yadda kai a dawo yadda ba za ka iya dawowa ba, ko kuma su shahidantar da kai. Allah ya ce amma suna nan suna ƙulle-ƙullen makirci. Allah ya ce ni kuma na shirya yadda zan mai musu da makircinsu. Tunda na shirya, su ma sun yi shiri, yanzu sun aiko masu kashe mutane a ƙofar gidanka, yanzu lokaci ya cika, fito ka wucewarka, fito ka wuce, ba komai. Wane mutum malam, wannan sai shugaba sahibu shari'ati, saboda ƙarfin imaninsa da Allah. Kaga haka ya buɗe ƙofa, yana fitowa ya gansu gasa a tsaitsaye, amma yana cewa waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan aghshaynahum. Ga mutum a tsaye ina bacci. Na faɗa cewa a wannan ranar ne Allah ya halicci wani hali na uku. Idan ka biyu to ba bacci kake ba, in bacci kake yi kuma ba idan ka biyu ba. To a ran nan Allah ya halicci wani abu, shi ba bacci sunansa ba kuma ba ido biyu ba, saboda iyo shugaba aiki shi ne mana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Malam, ba shikenan yana fitowa sai ga makami a hannunsu, ga makamai na tashin hankali a hannunsu, amma haka ya zo ya tsaya a gabansu. Kowanne ba bacci yake ba, kuma kowanne ba idansa biyu ba. Wannan sai shugaba malam, wannan shugaba da ƙarfi yake malam. Ka duba da suka wuce ɗin fa, suka je suka shiga kogon Sauro. Sai da na Abubakar suna zaune da shugaba, Kamilin Zati ya kwanta a kan ƙafarsa, ya tada kai da ƙafar na Abubakar. Sai ga su Abu Jahil na da manyan kafirai da bokan da yake nuna musu nan ya bi, nan ya bi, nan ya bi, nan ya bi. Aka zo bakin kogon, da aka hau bakin kogon suka hau suka tsatsaya, dama ƙofa sana kallon sama.
Ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce, ga ni fa ina zaune ga Sayyidul Wujudi. Ya ce sai na ji ana cewa suna nan ciki. Ya ce kuma ga ni a gabansu. Ba wai a can wani ƙurya muke inda ba za a gane da mutum ko ba mutum ba. Muna nan a ciki. Sayyidina Abubakar ya ce da za su zura hannunsu ma nan ƙeyata nan za su kama. Hawayensa ya zubo, izuba akan shugaba. Sai shugaba ya farka. Ya ga Sayyidina Abubakar a wani hali mawuyaci. Ce me ya faru? Ya ce utina ya Rasulallah. Yau an kama mu. Magana ta ƙare. Ba wata dabara kuma. Ce me ya faru? Ya ce ka gan su nan akan da sun leƙo haka mu za su gashi nan ma a tsayen suke. A nan shugaba ya buɗe wa Sayyidina Abubakar wani shafin da jiya bai san wannan shafin ba. Ya dinga cewa ma baluka bi isnainin Allahu salisuhuma. A nan ya ga shugaba yana cewa haba Abubakar, yanzu me damuwarka da wayannan? An gama da su. Dan ya nuna masa abin mamaki ma sai koma ya kuma kwanciya akan cinyar tasa. To shikenan sai na Abubakar sai ya gano wani ilimi. Ashe shiga kogon ma ba dan buya ba ne. An dan buya ne gashi suna kallon su ai. Ba dan wasu buya kafirai ba ne. Dan a zauna ai wani sirri ne a gurin. Wannan shugaban da Allah ya rantse da rayuwarsa. Da kai ya ce fa wal asri, ma'ana zamanin rayuwar manzon Allah 63 nan shekaru shine wal asr din. Karewa ma ya dawo ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah. Ba abin da ya dace da mu yanzu, ba abin da ya dace da sauran duk wanda sautinmu zai je gurinsa yanzu, irin ya yi san cewa yau babu wata alƙibla da za a kalla sai annabi. Himma, a girmama shi, a girmama shi. Shehu Ibrahim yana cewa wa akramahul maula. Haba malam, wannan su suka san annabi. Wa akramahul maula a jalla karamati. Ai nan gun wani bayani ake wa mutane. Kai a ganin ka Allah ya girmama annabi, amma girmamawar wacce? Ba wai ka san akwai girmamawa ta ƙasa, akwai ta tsakiya, akwai ta can saman sama. To girmamawar da Allah yi wa annabi ba ta ƙasan nan ba ce, ba ta tsakiyar ba ce, ta saman ma ba ta ita ba ce, ta saman saman ce wacce ido ma baya ganin ta. Ita Allah yi wa annabi. Eh, ya bashi, ya bashi. Kaji wani kirari da Shehu Ibrahim yayi, ya ce habahu wa ajidahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'da wa nayyaba. Ka taba jin baiti irin wannan? Ce Shehu ya ce Allah ya ba mu, shine ma'ana habahu, Allah ya ɗauki kyauta ya ba wa annabi. Wa ajidahu, sai in ninka kyautar ya kuma bashi. Wa qarraba zatuhu, kai karewa ma ya ɗauki zatinsa cancakat ya kusanta shi li hadratihi al-aliya, ga halara maɗaukakiya. Wa a'ada, ya kuma ɗaukowa ya kuma bashi. Wa nayyafa, ya kuma daɗa masa, ya kuma daɗa masa. A to an ji inda aka ce ma fa auha ila abdihi ma auha, amma tare da sanda zai dawo Allah ya ce da shi tambaye ni in baka. Sai to me zaka bani ya Allah? Cewa zan ka ce ka zaɓe ni? Ai ka ce ka zaɓi Adamu, ka ce inna Allah astafa Adama. Ko cewa zan yi ni abokin zancen ka ne? Ai ka ce wa kallama Allahu Musa takalima. Ko in ce ni ba daɗin ka ne? Ka ce wata khazallahu Ibrahima khalila. To ma ai ina ganin ba zan ce maka bani komai ba. Sai Allah ya ce na baka wasu makamai da Kowane ɗaya ya fi duk abin da aka ba wa halitta. Kaga sai ya ce ja'altuka fatihan wa khatiman. Annabi shine alfatihu, shine alkhatim. Annabi kenan shine alfatihu, shine alkhatim, mabuɗi kenan, kuma shine wanda aka yi hatama da shi. Isa ina daga babban ma'auni da za ka gane ɗan adam da shi, yaya ike jin shugaba a zuciyarsa, yaya manzo Allah yake a tare da shi. A nan ne nan mutum zai auna ya ike a gun Allah. In dai mutum yana ganin girman annabi, to shi ma Allah yana ganin girmansa. Idan mutum baya ganin girman annabi, shi ma Allah baya ganin girmansa. Isa za ka ji kafiran duniya ƙungiyarsu Allah ke cewa duribat alaihimu zillatu wal maskanatu. Kullum tsinannu ne su, kullum matsiyata ne, kullum ba rahama a lamarinsu. Kafirai ke. Ya ce Allah ne fa, saboda akramahul maula a jalla karamatin, ya ce duniya kaf ɗin nan wasa ce, duniya wasa ce, babba da ƙarami. Ko ƙaramin wasa ne da babban wasa shi ake yi a duniya. Eh, ko kai kafi kowa menene kuɗi, ko kafi kowa iya menene, in ka tsaya tsai ka nutsu, sai ka ga kaman wasan kwaikwayo ake. Yanzu kalli siyasosin nan da ake ta yi, ko haka na ce da wani saurayi a can gida, na ce yaushe aka fara siyasa? Ya ce ai da mu aka fara siyasan nan. Da ku ko? Wallahi da mu aka fara. Na ce to daga 99 din zuwa yau ya ka zama? Ce kaga fa haka ne fa. Ce kana nan a inda kake, wallahi baka je ko ina ba. Ka himarin raha, kamar jakin niƙa haka ke kewayawa, inda ka bari nan kake dawowa. Ko ba haka bane? Yanzu ba haka ake yi ba? Da an ɗebi waɗannan zubin, ai su ne kaza, su ne kaza, su za su iya kaza. Da sun fara sai a kuma shiga rediyo, ya kamata ku tsaya ku zaɓi nagartattu. A to na jiya kuma tsinannu ne su? Kullum kullum akan wai ka zaɓi salihi kake. Wannan wasa ne ko? Domin da ya hau yanzu ya zama lalatacce la'ananne, yanzu kuma wai salihi kake nema wanda za ka zaɓo shi ma ya zo ya hau. Akwai wasan kwaikwayon da ya kai wannan? Shi yasa ka ji Allah ya ce ita rayuwar duniya wasa ce. To kaman ana cewa da Allah yanzu to akwai gaskiya kenan a ciki ko babu? Yace akwai. Waye gaskiyar? Yace qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Ga annabi nan shine alhaqqu. Sunansa ma kenan qad ja'akumul haqqu. Fassararsa shine ga shugaba Muhammadu nan ya zo muku min rabbikum, daga Allah. Isa a Dala'ilu baka yana cewa sayyidina haqqun, shugaba gaskiya. Eh, ba fa mai gaskiya ba, shine gaskiyan ma. Wallazi ja'a bisidiki wa saddaqa bihi. Masana suka ce allazi ja'a bil haqqi manzan Allah ne, wa saddaqa bihi din ma manzan Allah ne. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaga wa'inda suke ɓoye abin da na saukar na daga ayoyi masu bayyanawa, wal huda da kuma shari'a. Masana suka ce albayyinatu manzan Allah ne, alhuda din ma manzan Allah ne. Duk shine wannan. Yasa ka jama'a Allah ce min ba'di ma bayyana linnas, bayan na bayyana shi ga mutane. Shi annabi Allah ne i tallata wa duniya shi, ya gaya wa mutanen farko, ya gaya mana ya ce waɗanda muka ba su littafi, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Allah ya ce wallahi duk sun san annabi. Ko yau mutum zai ce wai bai san shugaba ba, to ƙarya yake yi.
Shi wannan Allah ne yi aikin bayaninsa ga kowa da kowa, kai ba ga ɗan adam ba, dabba man ta ga annabi ta san waye. Dabba ya ce da doki, tsaya kai min satara zan yi sallah. Dokin nan tun da ya sunkuya haka, motsi bai ƙara yi ba har shugaba ya ce assalamu alaikum. Amma fuqaha'u suka ce in a wajen sa satara kar ka sa dabba ko mai tafiya, suna hango maka wancan karatun ne. Wai ka ce za ka yi sallah ka sa wani abu a gaban ka, suka ce amma kar ka sa dabba. To sai wani ya ce to dama ya za a yi a sa dabba? Ya ce a tuno maka da zancen manzan Allah ne. Shine ya ce da doki, tsaya kai mun satara zan yi sallah. Da ya tsaya cak baya motsi. Nana Aisha ta ce dabban nan da take gidan shugaba, wasu suka ce ko tunkiya ce ko rago ne, amma dai sunanta dabba gida. Ta ce wannan dabba idan Sayyidul Wujudi ya shigo gida to ba za ta ƙara motsi ba, tana tsaye ne cak a guri ɗaya don girmama shi, don girmama shi fa. Ta ce in ka ga dabban nan tana motsi, ta je can ta ci wani abu, ta je can ta kewaya, to shugaba yana waje. Idan ya shigo ba ta ƙara zuwa ko ina ba. Dabba fa. Na ashafa mun karanta ai sahabi ya ce da manzo Allah, so nake mu shiga kan gona kai mun addu'a ina kiwo. Da manzon Allah ya shiga, baki ɗayan dabbobin da suke ciki suka yi masa sujada, suka yi mai sujada. Sun san shine da'iratul hamdi, shine al-mashhadul a'zam, shine wani abu da in ɗan adam ya gan shi to ba zai ƙara ganin wani abu kamar wannan ba. Wannan abin da Zaidu ɗan Harisa ta gaya wa iyayensa kenan. Ran da suka zo an gano Zaidu bin Harisata a gurin Annabi Muhammad, sai ga iyayensa sun zo ko suka zo za su tafi da shi. Tun yana ɗan ina ɗan ƙarami aka kawo shi gaban manzo Allah a matsayin bawa. A can gida garinsu ba a san inda yake ba, sato shi aka yi, aka fauto shi da ana yaƙi. Mahaifinsa kullum sai ya kuka. To bayan shekaru Zaidu ma ya zama saurayi, aka je da labari an gano Zaidu a hannun Annabi Muhammad. Suka zauna suka tattauna, aka ce to tun da an gan shi an san fa yanzu ba ɗa ba ne, bawa ne. A yi karo-karo, a yi ta a haɗa kuɗi a taho da su, a zo a yi ciniki, su siye shi a gurin manzan Allah, su ba da kuɗi, su ɗauko ɗansu su dawo da shi gida. Ashe ba su san a inda yake ba. Kaga da suka zo suka yi gaisuwa gurin shugaba, suka ce ya Rasulallah, kai ɗan manyan mutane ne, kai babban mutum ne, kai annabi ne mai girma, kai mai kyauta ne. Suka yi taiwa shugaba kirari. Ta ce amma mun zo da ƙoƙon bara. Menene? Cewa ɗanmu ne a hannunka. Waye? Zaidu ɗan Harisata. Tun yana ƙanƙanin yaro muke nemansa, sai yau labari ya zo ina nan. To mun san bawa ne, to mun haɗa kuɗi daidai iya gwargwadon ƙarfinmu. Ka taimake mu kada kai mana tsada, ka ba mu ɗanmu, mu baka kuɗin da za ka gaya mana mu tafi da shi. Shugaba ya ce a ai ba ciniki komai, a kirawo Zaidu in ya zaɓe ku ya haɗa kayan su ku tafi. Ba shi kenan ba? A kirawo Zaidu, ga iyayenka sun zo, ga iyayenka sun zo Zaidu, kai farin ciki. Zaidu ce na'am ya Rasulallah, duk inda ɗa yake baya gaban iyayensa, to ran da isame su zai zaɓi iyayensa ya je ya zauna a gurinsu don ya ji daɗin rayuwarsa.
Amma sharaɗi idan ba a gurinka yake ba. Ka ji shugaba malam. Shine ya kalli iyayen nasu ya ce, ku yi haƙuri, wannan shugaba na ga wani abu a gurinsa da har in mutu ba zan ga wannan abun a gurin wani ba. To menene? Har yanzu bai faɗa ba. Idan mun haɗu aljanna a tambaye shi, a ce me ka gani? Ya ce amma na ga wani abu a gurin wannan shugaba da ba zai yiwu ma wani ɗan adam a ga wannan abun a gurinsa ba. Ai ku haka yake mala. Yanzu ko kyan wannan siffa ya tafi ya bar wannan siffa, eh, wadda Allah yake tsarkake ta gaba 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 gaba. Kowane annabi malam kana ganin irin matsayinsa, amma su fa annabawa sun fi kowa daraja a duk duniya. Amma kana ganin mizanin girmamawa da ma'aunin matsayi da Allah yake sawa tsakaninsu da shugaba. Ko? Yanzu duk inda za ka ji maganar Annabi Musa, ko? Magana ce ta tsakaninsa da Fir'auna. Ko? Annabi Musa ya ce wa Bani Isra'ila kaza, ya ce musu kaza, an yi kaza da Banu Isra'ila, an yi kaza da Banu Isra'ila, Fir'auna ya ce kaza, ya ce kaza, ya je wajen cikin sanyi yana tafiya, ya hango wuta, ya je wajen mu na iya kazancen Annabi Musa kenan. Annabi Isa haka za ka ji ana yi, magana ce ta inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dairi fa anfukhu fihi fa yakunu tsairan bi iznillah. Ana ta bayanin matsayinsa da cewa yana warkar da rashin lafiya, ina ta da mataci. Ga kuma abin da yake gaya wa mutanensa, ya wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya, musaddiqun lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa yana ta wannan bayani. Amma shugaba fa mala, eh, a shugaba yake mala. Kana jin yadda Allah yake maganarsa, kai ka san abin da yake so so yake yi, kowa ya taro hankalinsa. Isa duk mutumin da ya taba annabi ya halaka. Kuma Allah ba zai yafe ma ba. Allah ba zai yafe ma ba. Akan annabi ne Allah yake cewa ba zai yafe ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Duk wanda ya taba annabi Allah sai ya tsine mara albarka. Haka kuma Allah ya jingina sa'ada jumlatan gaba ɗaya a ƙofar annabi. Nan sa'adar duniya da lahira take. Kana so ka samu arzikin Allah na duniya, je ka tsaya ƙofar annabi. Kana so ka dace da arzikin Ubangiji na lahira, na cikin kabari, to ka je ka tsaya a ƙofar shugaba. Wannan annabi, ka san duk wani babba a duniya sanda isunku ya mutu ya tafi, to yanzu tarihi ne na jiya. Haka akan ce asbaha fi zimmatit tarih. Wane yau ya zama sai dai a takarda kuma sai a tarihi. Annabi ne kadai ba haka ba. Shi manzo Allah ba wai labarin tarihin jiya bane. Ɗan labarin tarihin jiya ne, to ya zama kamar kowa kenan. Kamar kowa kenan. Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam annabi ne da Allah ya ce ka gaya musu qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ayyuhan nasu, nan gurin ba nasu bane nan. To Allah ya ce manzo Allah ya gaya mana shi annabin Allah ne zuwa gare mu baki ɗaya. Ko? Shi annabin yau ne kuma annabi ne tun daga jiya har kawo yau har kawo gobe. Kowane annabi kuwa, to wai ai kana jin ma yadda Allah ke gaya musu ko? Ya Yahaya. Ko? Ma'anar me fasarar ya Yahaya?
Kai Yahaya ko? A ƙur'ani baka yana cewa ya bunayya, ke kai ɗana ko? To sai a ce ya Yahaya, kai Yahaya. Wa yake cewa ya Yahaya ɗin nan? Ba Allah ba ne? To Allah ba shine da kibriya'u ba? Ba shine mai jin iko ba? Yahaya waye a gurinsa? Ba bawansa ba ne? To in ba dama haka Allah zai kira shi ai. Ce ya Zakariya'u, kai Zakariya'u, inna nubashiruka bi gulam. Ya Musa, ce ya Isa ko? To duk haka zaka je na kiransu. An labarin su ma zai bayar, ce wali Suleimanin riha, Suleimanu ma iska na bashi ko? Malam, za a faɗa annabi fa. Sai dai ka ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi, ya ayyuhan rasul, ya maɗaukakin manzo. Wai mutane ko da gaske suna gane abin da Allah ke gaya masa? Eh, duk faso Allah yake fayyace, ku dinga la'akari, ku dinga ganowa. Annabin da ko Allah zai faɗi abin da ibawa manzanni, in ya zo kan nasa sai ka ji ya canja magana. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, ko? Sai kuma ka ji ya ce wallazi auhayna ilaika. Kaji na annabi Muhammad. Sai kuma ya dawo ya ce kuma wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Annabi Nuhu wasa Nuhan, annabi Ibrahim wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, ko? To a ina shugaba yake? Shi yana nan a tsakiya. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, da izo kan annabi Muhammad sai ya ce wallazi auhayna ilaika. Sai kuma ya ci gaba wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Haka Allah yake shiryawa, haka Allah yake yi, don kuma bayi su gani, su gane cewa maganan nan ma in za a yi ta, sai an za a yi da annabi, sai ka san me za ka faɗa. Kar mutum ya dinga yi wasa. Duk wanda ya taɓa yi wa annabi wasa, to in aka je lahira, wannan wasan da yi wa annabi, sai Allah ya zubar da aikin mutum gaba ɗaya. Sai an zubar da aikin mutum duka akan shugaba, duk sai Allah ya zuba kowa a wuta, sai wa'inda suka bi shi. Saboda haka mu bi annabi. Iya saƙon da makarantar maulidi za ta dinga baka, ta dinga nuna maka cewa manzan Allah ba mutum ne irin kowa ba. Muhammadun basharun walaysa kal bashari. Mutum ne amma ba mutum ba ne. Dole ka faɗa haka. Eh, shi mutum ne idan ka gan shi, amma ba mutum ba ne idan ka san shi. In ji wani mawaƙi. Haka yake. Mutum ne ƙwarai. Qul inna ma ana basharun mislukum. Ko? Qul inna ma ana basharun mislukum. Ni mutum ne ƙwarai, mutum ne. Yuha ilayya. Inna ma ana basharun mislukum. Ba an haɗu ba? Eh? Kuma ni mutum ne irinku da ake min wahayi. To inda magana ta tashi sai aka ce annama ilahukum. To in dai da a ce mislukum ɗin nan akwai, daga nan ba wata magana, to ca za a yi annama ilahuna ilahun wahid. Ko? To sai Allah ya ce a'a ya Rasulullah, an ka tashi zaka ce a Ubangiji ɗaya ne, to a nan gurin kakka sa kanka a ciki, ka ce annama ilahukum, Ubangijinku ku mutane, ilahun wahidun, ilahun wahidun.
Ilahu wahidun. Ina ne mafara irga ne? Ba wahid ba ne? Wahid ko? To sai isnani. To yasa za ka ga kowa wahidiya isa ne, kowa wahidiya isa ne. Isa za ka ji kana addu'a, tunda wahidiya ce bata kai ƙarfin ahadiya ba, to yi ne ka ji kuma kana sa wani kuma a ciki. Ko ga ka da tsakar dare ka tashi a gaban Allah kana sallah, ka idar, kana ta addu'a, ya Ubangiji ka bani aikin nan, amma kuma kana cewa Allah in na je wajen permanent secretary Allah ya sa yadda ya sa mun hannu. To kana gaban Allah, kana ga zai aya gaban wahidu kai kake mala. Eh ƙwarai, ka kai kuɗinka ka ajiye su, kana ririta su. Amma shi ko da to shi Ubangiji shi kuma ina ka ajiye nasa sanin? Yace ku zo ku ji in gaya muku. Sai ce qul huwallahu ahad. Ko ka ya ce qulu huwallahu ahad. Ina ba mu san ahadiyya ba wallahi, sai wahidiya. Shi kadai ne farda aka saukar da suratul ikhlas aka bashi umarni qul huwallahu ahad. Isa zaka ga shi sai daren yayi, kai ka dawo daga kasuwa kana irga naka lissafin kuɗin, yau na samu ribar dubu kaza, sai ka ƙara, mata kama ba ta samu labari ba, kana ƙara danne kuɗin nan. Shi kuma a daidai lokacin daren yana yi sai ya ce da iyalinsa, me ya rage a nan gida? Ce ɗazu ka ba da ajiyar dirhami 6. Ya ce kawo su. Ya ɗauka ya fitar da su a duhun daren, ya samu wanda zai ba wa ibashi. Aka dawo ba ko sisin kwabo. Ya shigo gida ina ta murna, ina cewa alana istarahatu, na ji daɗi, har na ji daɗi, har na ji kwanciyar za ta yiwu sosai a gidan nan. Gobe je ka rabar da naka ka gani, ka ga in ba hauka ya kama ka da daddaren ba, ko jinin ka je ya hau ba gaira ba dalili. Wallahi ka rabar da naka shiga wani hali ba ma za ka iya ba. To shi ku sai in rabar da su gaba ɗaya, ya ta munna kuma ina jin daɗi saboda ahadiyarsa. An yanka dabba ana ta rabawa, ana ta rabawa, ana ta rabawa, saura cinya ɗaya ce ta rage kaf. Nana Aisha ta ce duk rago ya tafi, saura cinya ɗaya. Shi kuma da yake ahadiyya ce a iliminsa, sai ya ce duk rago ya dawo, cinya ɗaya ce bata dawo ba. Kaji fa, ita ta ce rago duk ya tafi, ba abin da ya rage sai cinya ɗaya. Shi ko shugaba ya ce duk ragon yana nan, inda aka tauye shi ƙwaya ɗaya ne gurin cinya ce babu, wai ta hannun nasu ce babu. Kai da ka ji ka san nazari ya canja a nan, saboda ya yi wa Allah hidima. Dan Aisha tana cewa ma ara rabbaka illa huwa yusari'u fi hawaka. Da ne ba san annabi ba mallam. Kowa ya tara hankalinsa ya dawo gurin shugaba. Kai ƙaura daga ko'ina ka dawo gurinsa, ka fake, kai hijira, ka dawo ka zauna gaban annabi, ka dinga karɓar umarni da hani. Shi kaɗai ne aka jingina masa wannan. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Kuma kullun Allah yana ga huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaji aikin annabi mala, shi yake koya wa mutane sanin ayoyin Allah, wa yuzakkihim, shi yake tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Wannan da aikin manzon Allah ne. Shi yasa shi baya rubutu baya karatu. Ah, to wanda yanzu ta ya annabi zai rubutu? Eh, Wannan tekun ta yaya za a ce sai da alƙalami za a rubuta ta? Eh, ilimin sa fa wa allamaka ma lam takun ta'lamu ne ko? Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Mu kuma fa wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk wani cikar dan adam da kasaitarsa, iliminsa dan kaɗan ne. To yanzu ilimin kalilan ɗin nan, littattafai nawa ne a cikinsa? Eh, yanzu littattafan da suke Zariya, waye san yawansu? Eh, ai ba wanda ya sani sai Allah. To shi saboda cikan nasa bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Amma duk mai rubutu da karatu bai jingina bayansa da ko'ina ba sai da annabi. Sai an jingina da shi ake iya rubutu, sai an jingina da shi ake iya karatu. Duk ulumu suna gurinsa. Shi Allah ya ba wa komai. To dan Allah jama'a, shugaba bai bar duniya ba sai da inuna wa ɗan adam baki ɗaya ƙofofin salama da arziki. To saboda haka ku koma gurinsa, mu koma gurinsa. Tsarin rayuwarmu kaf ba wani yanzu ba a zamanin abin nan muke ba, zamanin ƙere-ƙere da fasaha da ganewa da abubuwa iri daban-daban. Ka taɓa jin ran da aka ci gyaran fikira ta manzan Allah? Ya faɗi abu a ce wannan abun akwai gyara a ciki? Eh, ba za a samu ba, ba za a samu ba. Har a tashi duniya ba za a samu ba. A ce ga wata magana can manzan Allah ya faɗe ta, yau saboda tsananin shekaru sun yi nisa, shekara 1000 fa ba lafiya ba ce. Shekara 1000 yau ita ce hijabin da ta raba tsakaninmu da ganin zatin annabi. Bayan shekara 1000 ma akwai 500 a ciki. Wannan nisan ba na lafiya ba ne. Shekara yanzu a garin nan, wato Zaria, tarihin shekara 300 za ka ga garara-garara ake jiyo labarinsa. Sama-sama ana da ƙila waƙala ne ko an taɓa yin wata mata ta yi kaza, kaman kaza kaza ne. Wasu a wannan ba haka yake ba. Wani ya zo da wani tarihin ya rushe na wa'yancan saboda zamanin shekaru 300. Amma ga sayyidul wujudu malam, shekaru 1000, billahi lazi sai an nuna ma guri 11 sanda ya fito daga hijira ya huta a nan, da ita so daga nan bai ƙara tsayawa ba sai a nan, daga nan bai tsaya ba sai a nan, daga nan bai tsaya ba sai a nan. Sai an ƙirga ma guraren nan 11 wanda yana hutawa, ina yada zango. Shekara 1000 fa da 500 mala shi ne wanda tarihi ba zai iya mantawa da shi ba. Duniyar ilimi shi take kallo, duk duniya shi ake kallo. To Allah ne yi shi haka, aiki aikin Allah ne. Sai shi wuce Muhammadu fi'ilul hamdi, haka shehu ya faɗa, ya siffanta manzo Allah da cewa shi annabi aikin Allah ne, Allah ne ya shirya shi a haka. Kowa sai ya so shi, kowa ya san mai girma ne. Shi sa wanda zai halaka ya halaka yana sani. Tun da Abu Jahil aka yi masa tambaya ya ba da ansa a kan shugaba, to duk wanda zai shiga wuta ya san shi dan wuta ne dama, ya san dan wuta ne. An tambayi Abu Jahil, litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun, shugaba Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Abu Jahil ya tashi ya leƙa gabas ya ga ba kowa, ya dawo yamma ya ga ba kowa, ya duba dama da hagu ya ga su biyu ne kur. Yawwa, yanzu ka ji amsa.
Wallahi inna Muhammadan lasadiqu. Ce billahi allazi annabi mai gaskiya ne. Ya ninka kuma ya ce wa ma kazaba Muhammadun qat. Shugaba bai taba ƙarya ba. In ce to abin mamaki kuma kai ne jagoran makiyansa. Yanzu wannan bai shafe ka ba kuma. Amma dai gaskiya kake so ko? To na gaya ma. To ya kafa kowa zaƙewa a cikin gaba da shi? Ya ce ba ruwanka da wannan magana. Ba ruwanka. Ma kazaba Muhammadun qat. Bai taba ƙarya ba. Wannan shine gaskiya. Shine shugaba gaskiya. Sai da ibada labarin duniya min awwaliha ila akhiriha. Yana nan a hadisan wato al-ikhbaru bil mughayyibat. Ah, Allah ne fa zaka yana cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika. Ko ba Allah ne faɗa ba? Eh? To duk a karanto a karanto ce wannan fa labaran gaibu nake baka ya Rasulallah. Annabi sirrin Allah ne. Annabi sirrin Allah ne. A ga yanzu yau a cikin zariyan nan da ka jiya zama irin wannan guda huɗu aka yi. Ni dai wanda na halatta da kaina. To yanzu mun tafi ma fa gobe ci gaba za a yi. Jibi ma wasu suna nan suna yi. Gata ma suna nan suna yi. Citta ma ana nan ana yi. Wasu ma sun ce da ni wallahi suna samun matsala ne. Da haka yanzu sai cikin Ramalana za su yi maulidin nan. Kaji su ma. To Allah ne ce da shi fa warafa ana laka zikirak. Ko an manta da wannan? Ka san malaman jiya suke warafa ana laka zikiraka, mun daga ambatanka a gare ka ya Rasulallah. Duk inda mai tahiya yake yana cewa ashhadu an la ilaha illallah. Mai kiran sallah yanzu mu ma faɗa haka? Eh? Ai abin ya fi ƙarfin tahiya da kiran sallah kawai mala. Ai rafa'u zikira aiki ake mala. Wallahi ba za ka yi hawaye ba sai ka je Madina. Sai ka je Madina. Sai ka je filin jirgin Jidda ka tsaya. Ka ga duk minti ɗaya wani ya yunkura ya yi sama. Duk minti ɗaya wani ya sauko ya zo ƙasa. Yana kawo 'yan gaisuwa. Yana kawo masu assalamu alaika ya Rasulallah. Kad ballagtar risala wa addaital amana wa nasahtal umma wa jahadta fillahi haqqa jihad. Na zo in gaisuwa ya Rasulallah. Ce baka taba zuwa wannan guri ba, kuma wai har yanzu kai ba komai a gurinka? Wallahi baka san lissafi ba. Kai shiru, kai baka taba zuwa Madina ba. Himma za ka sa ka tashi ka tafi Madina. Ba kuma ishirin na ce ke biɗai batalil afina a karamu sayyidi. Kai kuma barata kun san inda mai kyauta yake, to ku je Madina. Ku je Madina. Wallahi in ka shiga Madina malam sai ka yi kuka. Wannan wani irin ƙarfi ne da annabi. Ka ga yau da a ce 'yan ƙasa ɗaya ne suke ta Safa da Marwa a gurin nan, ai a ce da ɗan sauƙi. To yadda ka taho daga nisan gabas, nisan yamma, haka wani ya taho daga nisan gabas. Mun haɗu da wani sun yi rukuni sun zo. Turanci shiru, Larabci shiru, balle Hausa kuma. To ni yanzu ya za mu yi magana da kai? Kuma yana gani na kuma har kuka yake yi. Ina nuna shabbaki yana ta wani zance daban. Ni ban san me yake faɗa ba, amma shi mai gidan ya san me yake cewa. Gani ma yake kamar ni ɗan ɗan ma ɗan rakiya ne, ni ma ina gani shi ma ɗan rakiya ne. Duk sai a gurin annabi ma. Wallahi da muka je akwai wani bawan Allah da ya tsaya a tsaye kyam bayan isha, bayan isha da.
Da i dinga salati har aka yi a salatu bai zauna ba, salati yake yi kawai. To na irga irinsu kuma ban san yawansu ba a masallacin. Kuma shekara 1000 yau an haɗiye ta, ta koma kwana ɗaya. Don kowa in ya je gani yake ga ba shehu yana cewa ka anna rasulallahi fil baiti hadirun, ce da na shiga sai in ga kamar ga shugaban ma ina ganin su Samir Hushe Khani. Allah ya kara masa tsira da aminci. To abinda yake sako na ƙarshe, mu kula sosai. Yanzu kafirai sun tada ƙayar baya, lokaci ya yi nisa, tafiya ta yi tafiya, gabar da suke da ita ta fito fili kan masu bin addinin Annabi. Yanzu ya zama wajibi yan uwa mu dinga yawan addu'a. Mu kun ga ba makamai ne da mu ba, ba mu da komai sai Allah sai Annabi. To mu dinga yawan addu'a, kuma mu rungumi addinin da Annabi ya zo da shi hannu bibbiyu, kuma a yi ilimi. Kar wanda ya ajiye jakarsa, amma ba ka da ita ka ɗauko ta karataya ta a wuyanka, ka tafi neman ilimi, ka tafi neman ilimi. Shehu Ibrahim ya yi littafi, ya sunan littafin da ya akan ilimi? Tabsiratul Anam fi annal ilma huwal imam. Kai ilimi, kai ilimi. Waza dinu mawrusun bi ilmin. Addinin Annabi da ilimi ake gadarsa. Mu koma mu tsaya mu fahimci lamarin Annabi, mu bi malamai mu yi karatu, mu bi malamai mu yi karatu, kuma karatun a yi shi don zatin Allah ba don komai ba. Wanda suka haɗa taron nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Hidimar da suka yi, sun wa manzan Allah hidima ne, sun wa shugaba hidima. Ina muku munna. Duk wanda Allah ya kaddara masa arziki na hidimtawa Annabi, wannan ya azurta. Ce yanzu dai kaga wannan iya rumfunan nan da aka ɗauko aka kakkafa, ai ba kyauta aka kawo su ba, kuɗi aka biya ba. To nawa waye ce in kun kashe kuɗin ku zo ku yi min lissafi in biya ku? Kuma kullum farin ciki suke, sun hidima, sun kashe kuɗin su akan Annabi. Akwai arzikin da ya kai wannan? To su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda muka zo muka yi tarayya da su cikin wannan alkhairi, to Allah ya tanaji ban girma ga mutanen Annabi. Duk wanda yi wa Annabi hidima, Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah zai girmama shi. In an ba Annabi, kaga yadda ake zama. Ka kalli irin su Shehu Ibrahim man, kaga hidima Annabi ce fa ta sa ya zama haka. Yanzu wannan ba ya isa ganin girman manzan Allah ba? Eh, ka je Madinarsa ka gani, za ka ga saboda ƙaunarsa da Annabi yadda ɗan adam yake shiga har gobe. To duk inda ahbabu Rasulullahi suke, haka suke. To da haka mun gode wa Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan rayuwa da muke yin ta, Allah ka ci gaba da ƙulla alaƙanmu da Annabi don mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya, mu samu kyakkyawar rayuwa gobe alƙiyama. Ka san Ubangiji ya ce akwai wasu mutane, su a ranar kiyama in an tashi a bakin girma za su zo. Ko yau mana hashirul muttaqina ila rahmani wafda. To wannan mutane, malam, a ce kai bakon girmamawa ne na shugaban ƙasa, ya kake ganin zaka samu? Eh, bakon girma. Wani bawan Allah ya raka wani daga cikin shehunnai wata ƙasa. To sun je a matsayin baƙin girma na wannan shugaban ƙasar, baƙin girma. Ya ce ban fahimci ma fassara ayan nan ba ni sai da muka yi wannan tafiyar. Wani gari ne fa nan cikin ƙasashen Afirka nan suka je, Ziyarar wannan shugaban ƙasar. To bayan sun je an yi komai, can da yamma suna hutawarsu, sai ga wasu jami'ai yaran shugaban ƙasar sun zo, ce shugaban ƙasa ya yi izini za a kai ku, za a je, za a kai ku kasuwa, za a kai ku ku haɗa kayayyakin guzuri. Malam, aka kai su wani irin makeken supermarket suka shiga. To su da ike ba su saba ba, sai suke shi shehin aka ce su raka. Da suka koma masauki, ce ku kuma ina naku kayan? Ai ba mu ɗau komai ba. To ba ku da hankali. Ke ai nan gurin da muka shiga, idan dukkan tun kuka ce kuna buƙata a tattare kayan, za a tattare a zuzzuba a kwantena a kai muku inda kuke so, saboda ku bakin girma ne na shugaban ƙasa. To Allah Rabbul Izzati wal Jalal ya ce zai tashi kiyama, zai kawo waɗansu mutane a ran nan za su zama bakin girmamawa. To kana so ka shiga nan? To kai maza ka yi fice a cikin yi wa Annabi salati. Allah sai ka shiga wannan bakin girman, wallahi sai ka shiga. In mutum kuma yana so ya zama a ce wannan hashirul mujrimina ila wannan suqul mujrimina ila jahannama wirda, to mutum ya yi Annabi tawaye, wallahi sai ya shiga wannan tawaga. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Duk wanda ya zo nan Allah ya yi masa albarka, duk wanda ya zo nan Allah ya biya masa bukatunsa. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.